Zaɓen Excellency Ɗan Ganye a matsayin shugaban ƙasar Najeriya abun kunya ne a wajen duk ɗan Najeriya. Excellency Ɗan Ganye yana cikin wanda suka bada contribution wajen shiga halin ni'yasu da halin damuwa da ƙaƙa-nakayi wajen ganin cewa Najeriya ba ta yi musu daɗi.
Za mu so mu ji da wa muke tare.
Kana magana da Honorable Mustapha Ibrahim Gwale, Born to Serve.
Me ke tafe da kai wannan waje?
Abin da yake tafe da ni, na zo ne wato dangane da abin da ya shafi Excellency Ɗan Ganye. Kullum mu shawarar mu shine 'yan arewa da 'yan Najeriya ya kamata su yi duba na tsanaki wajen ganin cewa ba su yi arewacin Najeriya ko kuma a yankinsa na North East musamman aikin da na sani ba, kuma ba su yi aikin Allah wadai ba, kuma ba su yi aikin tir ba. Domin zaɓen Excellency Ɗan Ganye a matsayin shugaban ƙasar Najeriya abun kunya ne a wajen duk ɗan Najeriya. Kuma sannan ba wani ɗan arewa da zai ce wai ya zaɓi Excellency Ɗan Ganye domin yana da hujjar mu da zai gaya mana, ya gaya mana cewa in an zaɓe shi, za a zaɓe shi ne saboda aikinsa kaza na alkhairi a North East. Duk matsalolin da suke faruwa a North East, wace contribution Excellency Ɗan Ganye ya bayar don ganin an daƙile ta? Duk matsalolin da suke faruwa a arewa, wace irin gudunmawa Excellency Ɗan Ganye ya bayar domin ganin cewa an magance matsalar? Tattare da cewa kamar yadda na faɗa a program ɗinmu na gaba da ya gabata cewa shine Excellency Ɗan Ganye yana cikin wanda suka bada contribution wajen shiga halin ni'yasu da halin damuwa da ƙaƙa-nakayi wajen ganin cewa Najeriya ba ta yi musu daɗi.
Wai amma ba a iya cewa ko dai baka san shi honorable bane ba?
Ai ni na san shi, tunda na san shi, tunda ni san da ma Shine ai shi Excellency Ɗan Ganye shine wanda ya zama mataimakin shugaban ƙasa da ya amfana ba shi da amfani, kuma sannan ya zo a wato ya dagula al'amuran rayuwar jin daɗin 'yan Najeriya, domin tunda ya sa aka saida Nitel, tun daga sannan harkar sadarwa ta wuyata ga 'yan Najeriya.
Idan ka san shi, waye shi?
Tunda ya sa aka saida NEPA, gaba ɗaya mutanen da suka rasa aiki sakamakon rashin wutar lantarki dan an saida ita, da kuma waɗanda suka rasa aikin yi a gidajensu sakamakon babu wutar da za a jona firinjai su yi ƙanƙara, su yi lemo, mutane su siyar, su dinga samun ɗan kuɗin kashewa.
Wai amma a ce kai da kake a North West, ya kake kawo zancen North East bayan baka yankin kuma baka san irin alfanun su da suke amfana?
Ai da an tashi magana ce ake arewa, mu kuma ko ƙafar gawa ce mutum ai ba zai gaya mana arewa ba, dan duk inda ka kai da asali, duk inda ka kai da tsatso, duk inda ka kai da ƴan uwa, mu za mu yi alfahari cewa mu ƴan arewa ne. Kuma abin da yake gidan Goje shine a gidan ƙaura. Matsalar da take damun ƴan North East a matsayinsu na ƴan arewa ita ce matsalar da mu ma take damun mu, tattare da cewa mu kullum fatan mu shine duk mutumin da zai zama alkhairi ga Najeriya, to muna addu'ar Allah ya bashi. Duk mutumin da ba zai zama alkhairi ga 'yan Najeriya, ga arewacin Najeriya ba, ba ma fatan ya zama, ba ma fatan ya samu dama, musamman shi wannan Excellency Ɗan Ganye. Shi shekarunsa ma ai sun wuce ma ya tsaya yana cewa wai ya kamata ya bawa yara matasa irin mu, domin mu ne masu tasowa, mu ne a range ɗin shekarun da ya kamata a ce mun shugabanci Najeriya, mun zo da ayyuka na alkhairi, mun zo da ayyuka na ci gaba. Idan kuma ba haka ba, to su waye za su yi? Shi kansa namu.
Amma wai ana maganar idan ba ku mara naku baya ba, kun fi so ku ɗauko bare kenan ku goya mai baya?
Eh, ai mu babu bare a Najeriya. Abin da na faɗa a hirar mu ta baya, Najeriya ɗaya ce, kowa ya san gidan ubansa. Bayarabe ɗan Najeriya ne, yana da dama a zaɓe shi kuma ya zaɓa. Sannan Inyamuri ɗan Najeriya ne, yana da dama a zaɓe shi, shi ma ya zaɓa. Mu ma Hausawa muna da dama, muna jin ma mun fi kowa dama saboda mun fi kowa yawa a Najeriya. Ya kamata a ce damar mu ce mu zaɓi abin da muke so, because we are in the political arenas. Mu we are in the political arena, we have the right to vote, to be voted, kuma we have the right to speech, kuma we have the right a ko ina ne mu faɗi ra'ayinmu. Shi yasa ma masu zagin cewa wai an yi kaza, an yi kaza, a'a, mu wanda muke fata shine aikin alheri ya ɗauko, so muke i ci gaba, so muke i ɗora, so muke ya ida.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine idan kuma mutane ba su ji ba, bari za su ji ho, dan duk wanda i goya kare to sai ya san inda zai yi da bakinsa.